والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ga godiya sa ya kaddare mu da samun numfasa a cikin wannan rana, sannan ya ba mu damar haɗuwa a wannan guri mai albarka. A yau muna 5 ga watan Ramadan, hijirar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, daidai da yau 28 ga watan 4 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam ta shekara 2020, kamar yadda suka saba faɗa. A daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba, a iya abin da na sani, jiya muna ne cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf ita ce sura ta 46 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. To ni na iya abin da zan yi alarma, kuma sai ya tuna mana ayar da za mu tashi.
وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله، وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبر.
Wastakbartum, ko kuma kuka yi girman kai. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle Allah ta'ala baya shirye da mutane. Ayar za ku ji ku fahimci cewa Yahuda ba ƙananan mutanen banza ba ne ba, kamar yadda ɗaya daga cikin su yake faɗa cewa su mutanen banza ne. Ku ji ayar, Allah ce: "Qul", annabi ka ce musu, "ara'aytum", ku bani labarin. Malaman tafsir suka ce a nan zaka kaddara ai akhbiruni madha yakunu halukum, ku bani labari yaya halinku zai kasance, in kana min indillah, idan har wannan alqur'anin ya kasance min indillahi, daga wajen Allah yake. Malaman tafsiri wasu sun ce in kana, kana a nan qur'ani ake magana, wasu kuma suka ce shi Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wasallam shine ake nufi. To amma dai duka in zaka bincika ka kewaya, zaka duka dai gaba ɗaya wato yanayin abana siyakin ayar yana ɗaukar Qur'anin kuma yana ɗaukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin da Qur'anin da manzon Allah da abu ɗaya ne. Bayan da za a yi kai imani da ɗaya ba kai imani da ɗaya ba. Ba za ka taɓa imani da manzon Allah ba har sai kai imani da abin da ya zo da shi, shine Alqur'ani. Ba za ka taɓa imani da Alqur'ani ba sai kai imani da wanda ya zo da me, wanda ya zo da Alqur'ani. Shi yasa malaman tafsiri wasu suka ce Qur'ani ake nufi a nan, wasu suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda muka ambata, duka ayat ta ɗauke su gaba ɗaya su biyu. To ka ce musu ku bani labarin in kana min indillah, idan shi wannan Alqur'ani ya kasance da gaske tabbas daga wajen Allah yake. Suka ce dalilin da yasa wayanda suka ce Qur'ani ake nufi a nan, suka ce saboda ai kafin nan maganar Qur'ani akai, ko ba haka ba? An yi maganar Qur'ani na yadda suka rinka cewa Qur'anin sihiri ne, Qur'ani kaza ne, Qur'ani kaza ne. To shi yasa ne ya zamanto qul ara'aytum in kana min indillah. Wasu kuma suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi ake, saboda ai shine ad-damir ya'udu ila aqrabi madhkurin, saboda ai mafi kusancin abin da aka ambata shine manzon Allah, na cewa wato ani qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, annabi kenan ake magana, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya. Kaga da manzon Allah ake. To dai kamar yadda muka ambata, duka dai gaba da ya ɗauka. Allah ya ce to ku bani labarin ya halin ku zai kasance idan wannan Alqur'ani ya kasance daga wajen Allah yake, wa kafartum bi, ku kuma kuka kafirce da shi. Da gaske tabbas daga Allah yake, amma kuma kun kafirce. Sannan wa shahida shahidun min bani Isra'il, aka samu wani mai shaida yayi shaida daga cikin Bani Isra'ila, ala mithli, ya ba da shaida daidai da kwatankwacin yadda Qur'anin ya faɗa. Ya zamanto magana shi ta dace da abin da Qur'anin ya faɗa, abin da ya faɗa din ya dace da abin da ke cikin Alƙur'anin. Fa'amana, sai shi yayi imani, wastakbartum, ku kuma sai kuka girman kai. To ya halin ku zai kasance? Na'am, a nan malamai sun tattauna dangane da wa ake ce ma ashahid da aka ce wa shahida shahidun min bani Isra'il, wato sai wani mai shaida daga cikin Banu Isra'ila ya ba da shaida. To waye wannan mai shaida din? Wato inda za ka gane Qur'ani wato littafi ne wanda yake cikin tsari, littafi ne wanda kai ka san dole kawai daga wajen Allah ta'ala ya sauka. Ka kalla, an ce wa shahida shahidun, ya zama to wani mai shaida ya ba da shaida min bani.
Akan waye mai shaidar? Wasu malaman suka ce ashahid huna, wato mai shaida anan, to wani ne aka samu daga cikin Yahudawa, ko ka ce daga cikin Banu Isra'ila, aka samu ya ba da shaida wadda ta yi daidai da abin da ke cikin Alkur'ani. Qur'ani ya ce a sada zumunta, shi ma can abin da ya karanto a littafin Attaura an ce a sada zumunta. Qur'ani ya ce a yi gaskiya, shi ma abin da ya karanto a can wato ani ya nuna cewa me? Ya nuna cewa wato ani a yi gaskiya. Qur'ani ya ce kaza, duk abubuwan da Qur'ani ya faɗa, to sai ya zamanto an samu wani wanda ya imani daga cikin Banu Isra'ila ya ba da shaida da kwatankwacin abin da ke cikin Alkur'ani. Wasu malamai suka tafi akan cewa wannan ashahidin wani ne daga cikin Banu Isra'ila ya imani. Daga cikin wanda suka tafi akan wannan ma'anar ko wannan wato ainihin ra'ayi din, cikin malaman tafsiri akwai al-Imam Ibn Jarir Tabari, ya tafi akan cewa ashahid huna shine wato ainihin wani mutumi ne ya imani daga cikin Banu Isra'il. Allama Ibn Kathir Abul Fida Ismail shi ma wato ani ya tafi akan wannan ra'ayi din, har kuma wato ani ya kawo ya hakaito daga Ibn Jarir Tabari cewa lalle wannan shine ra'ayin shi. To dan haka su suna cikin wanda suke ganin wa shahida shahidun min bani Isra'il, an samu wani mai shaida daga cikin Bani Isra'ila, wani mutumi ne ya imani, dan haka ba a san sunan shi ba. Ina fata an gane. Wasu abin da suka ce kenan. Wasu malamai sai suka ce a ashahid da ake magana, wanda ya shaida din shine Abdullahi ibn Sallam. Akan ce Abdullahi ibn Salam, akan ce Abdullahi ibn Salam, amma malamai sun ce Abdullahi ibn Salam ya fi zama fasaha lafiya, ya fi dacewa wato anin da yare. Amma in ya halatta ka ce Abdullahi ibn Salam ɗin, wasu malaman haka suke cewa, sannan kuma ya halatta ka ce Abdullahi ibn Sallam. Ibn Sallam ɗin shi ya fi dacewa da Ibn Salam. To sai wasu malamai wanda su suka fi yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce Abdullahi ibn Sallam shi ake nufi a nan wajen da wa shahida shahidun min bani Isra'il. Abdullahi ibn Sallam shi ake nufi. To amma Abdullahi ibn Sallam Ayar ba kan Abdullahi ibn Sallam ta sauka ba, ayar ta sauka ne akan wa? Ta sauka akan wani ne mutum ne na daban daga cikin Banu Isra'il. Amma kuma kafin ka sallama ma wannan raddi nasu, shi su abin su Ibn Kathir da Ibn Jarir Tabari da makamantansu, kana da buƙatar dole ka ƙara yin bincike tukunna. Hadisi ya inganta, hadisi a cikin Sahih Bukhari. Kazan kun aka ce hadisi a cikin Sahih Bukhari, wato babu shakka game da cewa annabi ya faɗa. To hadisi ne inganta a cikin Sahih Bukhari, hadisin wato ainihin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas a cikin Sahih Bukhari da kanshi da aka rawaito daga gare shi yake cewa ma sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu li ahadin mimman ala wajhi al-ard innahu min ahli al-janna illa li Abdullah ibn Sallam wa fihi nazalat wa shahida shahidun min bani Isra'il. Wato shi Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa tunda nake a duniya ban taba jin manzan Allah sallallahu alaihi ya kalli wani mutum daga cikin wanda ke taka doron ƙasar nan suna tafiya ba, annabi ya kalle shi ya ce wannan dan aljanna ne. Gashi karar ana ganin shi yana tafiya, amma kuma annabi ya ce dan aljanna ne ba. Ya ce ban taba ji annabi ya gaya ma wani wannan ba in ba Abdullahi ibn Sallam ba. Abdullahi ibn Sallam shine kadai na taba jin manzan Allah ya kalle shi gashi yana tafiya a bayan ƙasa ya ce wani dan aljanna ne. In kuna so ga dan na tafiya a bayan ƙasa, to ku kalli Abdullahi ibn Sallam, dan aljanna ne. Sa'ad ibn Abi Waqqas yake faɗin wannan maganar, magana tana cikin Sahih Bukhari a cikin kitabu tafsir. Kenan kaga tunda hali ya zamanto abin Sa'ad ibn Abi Waqqas ya faɗi wannan magana kuma ta inganta a cikin Sahih Bukhari. Kenan me wannan yake nuna ma? Wannan yana nuna ma ƙarfin zancen waɗanda suka ce Abdullahi ibn Salam shi ake nufi da wa shahida shahidun min bani Isra'il. Domin ga Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce wa fihi nazalat wa shahida shahidun min bani Isra'il. A cikin shi ne ko akan shi ne wannan aya ta sauka ta shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana wastakbartum. Wato wanda ya bada shaida daga cikin bani Isra'ila ɗin nan shine wa? Shine Abdullahi ibn Sallam. To ya abin ya faru? Abdullahi ibn Sallam, ga duk wanda ya san tarihin shi ya san Bayahudi ne. Bayahude ne. Yana cikin ko manyan Yahudawa waɗanda ka iya cewa wato duniyar Yahudanci tana ji da su.
Dan bayan da za a yi wato ainihin a lokacin ana magana Yahudawa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi magana ba tare da an tabo Abdullahi ibn Sallam ba, dan shi ƙwararre ne, ya karanci littafin Yahudawan na Attaura, ya karanci littafin Kiristoci na Injila, malami ne, gogaggen malami na wato ainihin addinin Yahudanci. To me faru? Wato ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Auf ibn Malik al-Ashja'i, an samu wata riwaya da gare shi, wadda riwaya Ibn Jarir at-Tabari ya kawo riwaya kuma ingantacciya da sanadi mai kyau, sanadi wanda malamai sun ce ingantacce ne. Shi Auf ibn Malik al-Ashja'i yace: "In talaqtu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam," yace ni da manzan Allah mun kama hanya mun tafi, fadakhalna kanisatal yahudi yawma idihim, yace sai muka shiga cikin cocin Yahudawa ranar idin su. Shi Auf ibn Malik yake faɗa wannan, cewa da shi da wato ainihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun kama hanya sun shiga coci, cikin cocin Yahudawa a yaushe? A ranar idin su. Ranar da suke idi sai suka shiga cikin cocin su. To su Yahudawa Christmas za ce? Su Yahudawa me ranar idin su ne kam? Su da haka dai wani idi ne nasu dai daban da suke da shi. Kiristoci suke Christmas. To wannan kuma Yahudawa ne. Don haka a ranar idin su, Auf ibn Malik ya ce fakarihu dukhulana, suna ganin Annabi Muhammad ya shigo ni da shi, ya ce sai suka kyamaci shigo mu. Kawai dai suka yi tsam, suka ji ba daɗi, ya za a yi manzo Allah ya shigo cikin abin cikin wajen ibada su kuma ranar idin su? Sai suka nuna ba su ji daɗi ba. Kaga a daidai lokacin da in kai ne, duk wanda ya zo maka ranar idin ka yana maka lali marhaban, zaka ji daɗi kuma zaka tarbe shi. A to su saboda sun san dawa mutanen banza ne, abin da suka akai ba daidai bane ba. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya shigo, abin nan Auf ibn Malik al-Ashja'i yace fakarihu dukhulana, kawai sai suka kyamaci shigo mu, suka nuna basu ji. To amma annabi gashi ya riga ya shigo. Yace kawai nan take manzon Allah sai ce: "Aruni ya ma'shar yahudi 12 rajulan minkum yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, yuhbitu an kulli yahudiyyin tahta adimi sama al-ghadab alladhi ghadabahu alayhi," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ku taron Yahudawa, duk suka maido hankalin su wajen shi. Sai annabi ya ce abinda nake so a wajen ku shine aruni 12 rajulan minkum, a cikin ku ku nuna min mutane guda 12 kadai waɗanda za su shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Iya abin da ake so su yi kenan. Yace in har aka samu mutum 12 suka yi haka, to Allah ta'ala zai saryar, zai saukar ma kowane Bayahude da yake rayuwa a ƙarƙashin saman nan, to zai saukan mai da nauyin abanan da fushin nan da wato an yayi mushi. Ka san Yahudawa Allah ta'ala ya fushi da su. Duk wani Bayahudi Allah ya fushi da su. Ina za mu gane wannan? Ga yana kullum muna karanta a cikin suratul Fatiha: ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Ya Allah, ka shirya da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda kai fushi da su ba, su ne Yahudawa, wala dallin, ba batattu ba, su ne Kiristoci. To duk inda kaji an ce an yi fushi da wasu, to Yahudawa ake magana, kamar yadda Allah ya faɗa a can cikin suratul Mujadala: alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Qauman ghadiba Allahu alaihim humul yahud. Haka a cikin suratul Mumtahana Allah ta'ala ya ce: ya allazina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Su ma dai qauman ghadiba Allahu alaihim, su ake magana? Su ne dai Yahudawa. Da haka Yahudawa su ne Allah madaukacin sarki ya me ba hanyar waɗanda kai fushi da su. Malaman tafsiri sun tabbatar da cewa su ne Yahudawa. To duk wani ba Yahudi Allah ta'ala ya fushi da shi. To ta yaya Allah ba zai fushi da shi ba ta a daidai lokacin da babu mutanen da Allah madaukakin sarki ya wato ainihin ba su cikakken uzuri irin Yahudawa? Domin su ne mutanen da Allah ya ba su ilimi fiye da kowa. Yahudawa Allah ya ba su ilimi mai zurfi. Yahudawa Allah ya ba su tataccen ilimi. To ko tun Allah ya ba su ilimi, ashe idan kaga sun bauɗe sun kauce ma Allah, to ganin damar su ce, ganin damar su ce, wulakanci ne irin nasu. Allah madaukakin sarki ba su yadda da shi ba, ba wai dan ba sani ba, a'a, suna sane bisa ga wanda suke wulaƙanta dokokin Allah madaukakin sarki. Kaga wannan sabanin wa? Sabanin me? Wato sabanin ka iya cewa wato an sabanin su Kiristoci. Su Kiristoci su abin su jahilai ne, suna bauta ma Allah ne bisa ga jahilci, kamar yadda malamai suka ambata.
Shi yasa kaga ba za ka haɗe abin da su Kiristoci ba da wato an Yahuda. Su Yahuda ga sani ne ga shagala. To kuma shi Allah ya fi kin mutumin da yake ga sani ga shagala fiye da wanda yake Ya ce to yanzu kun ga wancan fushin da Allah ya yi da Yahudawa a dunkule? Suka ce sai annabi ya ce a cikin ku ku nuna min mutum ɗaiɗai har guda nawa? Guda 12 kaɗai. Idan suka yi imani da Allah kuma suka shaida ban bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne, to duk wani Bayahude da ke rayuwa a bayan ƙasa, duk wani Bayahude da ke rayuwa a ƙarƙashin sama ɗin nan, wanda saman nan take mai inuwa, to Allah madaukakin sarki zai saryan mai, zai saukar da wannan fushin da ya masa. Mutum 12 kawai ake so su imani a cikinsu, daga nan wannan fushin da Allah ya gaba ɗaya, wato ainihin wannan fushin zai fice. Allah ta'ala ya zamanto yanzu bai fushi da su. Ka ji fa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, amma da yake Yahudawa mutanen banza ne, suka yi banza, falam yujibhu ahadun, ba wani wanda ya amsa manzon Allah, ba wanda ya amsa manzon Allah. Mutum 12 kawai ake so, amma ba wanda ya amsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka ki ansawa, annabi ya ƙara Nana ta fadda alaihim, annabi ya ƙara nanata musu cewa aruni 12 rajulan minkum, mutum 12 nake so ku min, waɗanda ya shahadu an la ila, zai shaida ban bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad manzo Allah ne. Allah zai saryan ma, zai saukan ma kowane bai hude fushin nan da ya masa, Allah ta'ala zai abin da zai sariyar da shi, ya wato ainihin bishe shi. Amma ba su ansa ba. Thumma sallasa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara me? Ya wato ainihin ƙara yi so uku, yayi na uku, ya ƙara faɗi musu a na uku. Amma abin da zai baka tsoro ya baka takaici shine a na ukun ma da annabi ya ƙara nanatawa. Ce oh, kun ki ku ansa min, kun ki ku ansa min, kawai mutum 12 su shiga. Wallahi. Ga wannan lokaci ya ci jifa wani garasa da aka yi musu, mutum 12 kadai in suka yi haka, to shikenan, Allah ta'ala duk wani sun ɗauke ma kowane bai, Allah ta'ala zai sarye mai da wannan wato ani fushi ne, sai su tashi daga magdubi alaihim, sai su koma inda Allah ya yarda da su. Magana fushi babu ita. Manzon Allah ya kama hanya, ya abin zai tafi. Auf ibn Malik al-Ashja'i ya ce hatta dana an nakhruja, sai da sora kiris, a wata riwaya hatta kidna an nakhruja, sai da muna gab da za mu fita, mun kusa fita daga ƙofar coci din. Yayi kawai idza rajulun min khalfihi yaqul, sai ga wani mutum a bayan annabi yana cewa wato kama anta ya Muhammad, annabi tsaya na inda kake tukunna, tsaya na inda kake, kaka fita, dakata. Wannan mutum yake cewa manzo Allah dakata inda kake, kaka fita. Manzo Allah ya dakata, ya waigo, yana waigowa kawai sai ga wannan mutumi ya kalli taron Yahudawa ya ce ya ku taron Yahudawa, ayyu rajulin ta'lamuni fikum, ni ɗin nan wani irin mutum ne kuka sanni a cikin ku? Ku ba da shaida, ya kuka sanni, wani irin mutum ne kuka sanni a cikin ku? Budar bakin sai suka ce ma alimna ahadan a'lamu bi kitabillahi wa afqahu minka wa min abika wa min jaddika ba'da abik. Sai suka ce haba, ai mutumin kirki ne, ai mutum da muke a tarihin duniya a cikin mu ɗin nan ba mu taba jin wani mutum da ya fi ka sanin littafin Allah ba, ba mu taba sanin mutum da ya fi ka sanin ainihin littafin Allah ba da fahimtar littafin Allah. Dan haka mun riga mun san ka, mun riga mun san kai wato ainihin Alaihi wasallama yake faɗi ma wa'in wato ainihin mutane ɗin nan. Nan take shi wato ainihin Abdullahi ibn Salam, nan take shi dai ya anshi musuluncin shi, ya wato ainihin riƙe. Banza kuma yanzu duk mutanen banza kuma duk abin da za ku faɗa to wanda zai ga domin wato ainihin kun riga ƙaryar ku ta bayyana, rashin wato ainihin mutuncin ku ya bayyana. Nan take Auf ibn Malik al-Ashja'i ya ce thumma saraftu ana abana thumma saraftu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Salam. Yace sai muka juya da ni da wato ainihin manzan Allah, inji Auf ibn Malik, sannan da Abdullah ibn Salam. Mu guda uku muka juya, mun shigo mu biyu, amma yanzu mun fita mu uku a matsayin musulmai. Sai ce fa nazala, sai wannan aya ta sauka, qul ara'aytum in kana min indillah. Qul, annabi ka ce musu, ara'aytum, kun labari, yaya halin ku zai kasance, in kana min indillah, idan har zo ana karantar da ku ya kasance daga wajen Allah yake, wa kafartum bi, ku kuka kafirce da shi, wa samu wani mai shaida daga cikin Banu Isra'ila ya ba da shaida ala mithli, akan kwatankwacin abin da ke cikin Alƙur'anin na wato ainihin abubuwa na alkhairi da Ƙur'anin ya yi umarni da kuma hane-hane na sharri da Ƙur'anin ya hana. Fa'amana, shi wannan mai shaida sai imani, wastakbartum, ku kuma kuka girman kai. To wane ne wannan mai shaidar? Kaga wannan hadisin shi ma bayan hadisin ɗazu da makaranta na wato ainihin Sa'ad ibn Abi Waqqas, yanzu wannan hadisin na Auf ibn Malik al-Ashja'i ya ƙara ƙarfafa cewa Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya faru? Ya Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wajen manzo Allah sai ce tambayi yara, idan ka bani amsa su, na san ba wanda ya san amsa wa'innan wato ainihin tambayoyin sai kai. In ka bani amsa su to na abin na san ba wanda ya san amsa to wannan tambayoyi sai annabi. In ka bani amsa su to na yarda cewa kai annabi ne. Sai annabi ce to tambaya. Sai wa'innan tambayoyi din, cikin tambayoyin abin da wa'inda zan iya tunowa, ya tambaye shi, daga cikin tambayoyin da ya mai, ya tambaye shi akan cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi me abincin farko na 'yan aljanna? Idan 'yan aljanna sun fara shiga aljanna, me abinci na farko da wato ainihin 'yan aljanna za su fara ci? Budar bakin manzon Allah sai ce wani ɗan ƙari ne a hantar kifi, shine abu na farko da za a fara tarbar 'yan aljanna da shi a matsayin abinci. Sai ce tabbas ka abin da ka faɗi gaskiya. Sai ƙara tambaye shi ce to ya Rasulullah, abin da ya ce ya Muhammad, menene yake sa ka ga, wata riwayar, me yake sa ka ga idan a haife shi ya zama namiji ko kuma a haife shi ka ga ya mace, me dalili? A wata riwaya kuma, me yasa ɗa yake kama da mahaifin shi ko kuma ɗa yake kama da wato ainihin mahaifiyar shi? Dar bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idan wato maniyin namiji ya fara isa cikin mahaifa sannan na mace ya zo, to ɗan sai ya zama namiji da izinin Allah. Idan kuma na macen shi ya fara zuwa sannan namiji ya zo daga baya, to sai ɗan ya zama mace da izinin Allah madaukakin sarki. Wanda daga cikin tambayoyin ne mai akwai wanda ma yana yi sai ce to kaga wannan tambayar da kai man da ban san da ita ba, amma ɗazun nan Jibril ya zo ya bani labarin ta. Annabi ya bashi labarin amsoshin tambayar da ya ba da. Nan take yana jan amsoshin tambayar, kuma ya san tun a matsayin shi na mai ilimi Abdullahi ibn Salam ya san cewa ba wanda zai iya wannan sai annabi. Nan take ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Nan take ya ba da. Shine ka kira su, ka ɓoye musu, kar ka nuna cewa na musulunta, amma ka kira su ka tambaye su a game da ni.
Ka ji me za su ce a kaina. Nan take ko manzon Allah yayi kuwa ya sa a kira mai Yahudawa. Duk aka kira mai Yahudawa waɗanda suke nan wajen. Bayan sun zo, shi Abdullahi ibn Salam a lokacin yana ɓoye bayan wani ɗan labule haka ko bayan wani abin nan, wani guri dai haka, abin nan an sha makance shi inda ba su ganin shi. Sai ya ce, ma za taquluna fi Abdullahi ibn Salam? Me sai suka ce, khairuna wa ibnu khairina, khairina. Suka ce ai shine mafi alkhairin cikin mu, baban shine mafi alkhairi a cikin mu, haka kakan shi shine mafi alkhairi a cikin mu, ai shi mutumin kirki ne, dan mutanen kirki, ya gaji kirki iyaye da kakanni. Sai ce, to me za ku ce idan na ce muku ya musulunta? Sai suka ce ya musulunta, ai tsarki ya tabbata a gare shi, Allah kyauta mai ya shi wannan musuluncin, ai ilimin shi da zaman shi mutumin kirki zai sa ma ba zai iya shiga cikin wannan musuluncin naka ba, saboda kasanto shi mutanen kirki, abin kasancewa shi mutumin kirki. To in na ce ya musulunta, in ya ce ya aishi musulunci na, suka ce na ai ba ma zai yi ba, ai kowa zai iya san musulunci, amma shi ilimin shi da rikon shi da wannan addinin zai samu ba zai shi musulunci ba. Nan take Abdullahi ibn Salam sai ya yayo labule, sai ya ce, to idan in kana ma qultum fi haqqa, in har abin da kuka faɗa a kaina abin nan game da ni kuka yabe ni gaskiya ne, ya ce to fa inni ashhadu an la ilaha illallah wa anna rasul muhammadar rasulullah. Nan take ya ce to shi ya musulunta. Mutanen banza dama ya gaji abin tsiya da iskanci daga wajen iyayen shi da kakannin shi. To kaji ba dama shi yasa zaka ji Allah ta'ala yana faɗi cewa yuharri Madaukakin sarki ya nuna ke shi dole ne za ta sa Allah madaukakin sarki wato ani ya fushi da su. Sai mutane ne ba abin da ba su sani ba. Mutane ne ba wani abu wanda za ka iya cewa wannan abin ai ya firgitar da su, ai wannan abin kamar jahilci ne. A'a, suna sane. Duk iya shegen da ga Yahudi yayi ta kadarci ne kawai, ba abin da bai sani ba, ba abin da bai sani ba ya sani. Bisa ga wannan shi yasa sai Allah ta'ala ya me ya wato ani fushi da su. To kaga in ka lura da wannan kenan, wa shahida shahidun min bani Isra'il, mafi yawaye sun tabbatar da wane ne wannan, shine Abdullahi ibn Sallam, shine wa shahida shahid ala mithli absa kwatankwacin abin da Qur'anin ya zo da shi, fa amana shi kuma kai girman kai. Da haka Abdullahi ibn Sallam shine sha ash-shahidu alladhi min bani Isra'il, shine wannan ash-shahidu aka yi magana daga cikin bani Isra'il. Ina fata an gane zancen da fi inganci kenan. To abin da ya rage anan sai to ya zami da cewa shi Abdullahi ibn Sallam ya musulunta ne bayan an yi hijira daga Makka an dawo Madina. Ita ma ayar ko kuma su kenan. To sai in ce maka anan, idan ba ku manta da karatun da muka fara wa farkon surai, ai sanda ina faɗin surar cewa duk malamai sun yi ittifaki cewa surar ta sauka a Makka, sai na ce sai ayoyi da ba su wuce guda uku ba. Na faɗa tun lokacin na ce akwai ayoyi guda uku da su ba a Makka suka sauka ba. Eh, na ce a Madina suka sauka. To kaga tun wannan magana, waccan magana, to ita ce a nan wajen. Da haka sai malamai suka ce abin a suratu makiyya, wannan shine ka'idar. Surar an saukar da ita a Makka, amma wannan ayar da wata ayar da kuma wasu ayoyi da abin na ƙarshen surar, to su wayannan sun sauka a Madina ne. Ina ba ta gane. To kaga shikenan, wato ainihin babu wani abin da mushkila a ciki. Dan haka ita wannan ayar a Madina ta sauka. Kaji an ce wannan aya ta sauka a Makka, wannan kuma aya ta sauka a wato ainihin Madina. Duk irin haka na faruwa. Kai, akwai inda ma za ka iya jin aya wato ta sauka, ka ji aya farkon ta ya sauka a Makka, amma kuma ƙarshen ta ya sauka a Madina. Duk haka na faruwa. Misali, akwai ayar da asali Allah ya saukar, misali a cikin suratul Nisa, Allah ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Asali haka ayar ta sauka. Allah ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minin, waɗanda suka zauna ba su je yaƙi ba daga cikin muminai, to ba za su yi daidai wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim, da wanda suka yi jihadi dan ɗaukar Allah da duki abin bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da kawunansu.
Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala al-qa'idina daraja wa kullu wa'ada Allahu husna wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima a suratul Nisa. To kaga haka Allah ya faɗa a kai tsaye, inda la yastawi al wa'inda suka zauna ba su ji yaƙi ba kuma mu'minai, to ba za su taɓa yin dai. Amma sai daga baya sai Allah ya saukar da ghairu uli darari. Ina ba ta gane. Yanzu sai aya ta koma mamadin la yastawi alqa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillah, sai ta koma la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghairu uli darari sai wal mujahiduna fi sabilillah. Kaga ghairu uli darari yanzu an yi istithna'i, sai aka ce banda ma'abuta cuce cuce wanda suke da abin da suke da tsanani, suke cikin cuta, kamar wa? Shine waɗanda wato ainihin suke cikin hali na rashin lafiya. Allah ta'ala ya faɗe su a gurare da yawa. Misali a suratul Fath Allah ya ce laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raj harajun wala 'alal marid harajun. Ko ba haka ba? Kaga a nan an nuna wato ainihin babu laifi dan ba su je yaƙi a suratul wato ainihin Fath. Wa'annan marasa lafiya din, makahu haka, wanda yake wato ainihin mara abin nan gurgu, mara lafiya, babu laifi dan ba su je yaƙi ba. Ko kaga wannan su an riga an sarye musu da zuwa yaƙi din. To shine ghairu uli darari din. To ita sai daga baya ta sauka. Ina fata an gane karatun. To bisa ga wannan shi yasa surar gaba ɗaya ta sauka a Makka, amma ita wannan ayar a Madina ta sauka. Ina fata an gane. To shine ma'anar Allah ya ce kul, annabi ka ce musu ara'aytum, ku bani labari. Malaman tafsiri wasu suka ce ai a nan zaka kaddara ara'aytum ai akhbiruni madha yakunu halukum, ku bani labari yaya halin ku zai kasance in kana min indillah, idan wannan Qur'ani ya kasance daga wajen Allah ne, wa kafartum bi, ku kuma kuka kafirce da shi, wa shahida shahidun min bani Isra'il, aka samu wani mai shaida daga cikin banu Isra'ila ya ba da shaida ala mithli, akan kwatankwacin abin da ke cikin Qur'anin daidai wa daida. Fa malamai suka ƙara fidda wani hukunci. Yanzu shi wanda yake daga cikin banu Isra'il sai ya imani, to yanzu ba shi alkhairai gare masu yawan gaske, yana da alkhairai masu yawa. Ka san da yawa wasu ba su gano ba, sai ka ji wani an zo ana da Allah tashan wai ji ana magana, ji wannan sabon musulunta shi ba zai ce mana kaza. Ka san wasu har kushe wani suke musulunta ne, haka ne ko ba haka ba? Shi yanzu wani yana ganin cewa wani sabon musulunta, wani sabon musulunta. To kai baka san cewa sabon musulunta ba, in ba sabon musulunta ya da matsayi a wajen Allah ba. Wani magana sabon musulunta a cikin addinin musulunci. Da kai da aka haifa iyaye da kakanni cikin musulunci, da shi wannan sa da ake kace cewa ai shi sabon musulunta ne, ko ba haka ba? To in ba ya sabon rana alkiyama kana ganin sabon musulunta fi ka matsayi wajen Allah. Me dalili? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissaho wasu mutane guda uku, ya ce wa'innan mutanen lahu ajran, su suna da lada ninki biyu. Daga ciki Annabi ya faɗa sai ya ce mutumin da wato rajulun min ahli kitab, mutum ne daga cikin ma'abota littafi Yahud da Nasara, amana bi nabihi, yayi imani da annabinsa, wa amana bi, ya zo duk mutumin da ya abin ya bi annabin shi daga cikin banu Isra'ila, ya zo kuma ya bi magara ba sa ta ya bi annabi a baiwa bai wannan, sai ya tarbiyyantar da ita, ya kula da tarbiyya, sa'an nan sai ya yanta ta, ya aure ta. To wannan shi ma lada ninki bi gare shi. Na mutumin baiwa sai ya zama to ka kula da tarbiyyarta, ka kula da ku yi girman kai, to ku bani labari ya halin ku zai kasance. Ana har ila mai magana a kashi ayar a cikinta akwai sharadi. To kuma ka'idar sharadi, duk in ka ji sharadi to akwai jawabu shart.
In ka ji sharadi, ai sharadi yana da amsa. To ayar a ciki akwai sharadi, to amma ina amsa sharadin yake? Shi yasa sai na fara babu abin nan bayanin malaman tafsiri na farko da suka ce jawabin sharadin din za a kaddara shi tun farko ne. Qul ara'aytum, ai akhbiruni ma za yakunu halukum, ku bani labarin ya halin ku zai kasance. Wasu suka ce abin da za a kaddara kenan. A wasu suka ce ba haka ba ne ba, ai sharadin dole ƙarshe zai zo, dole sai an kawo sharadin sannan za a ba da amsar sharadi. Ba haka nan ka ba da amsar sharadi ba ka ba da wato sharadin ba. A dole sai suka ce za ka fara ba da sharadin ne sannan kuma sharadin ta zo. To ya karata yake? Sai suka ce yanzu ka kalli aya gaba ɗaya sharadi ne a ƙarshen ta, ko ba faɗi sharadin ba? Saboda Allah ya ce kul, ka ce musu, ara'aytum, ku bani labarin idan wannan Qur'ani ya kasance daga wajen Allah ne kuma ka kafirce da shi, ya zama to an samu wani mai shaida daga cikin Banu Isra'ila ya ba da shaida a bisa kwatankwacin abin da Qur'anin ya zo da shi, shi wannan mutumin sai ya imani, ku kuma kuka kafirce. To a wannan kaga duk sharadi ne. To ina jawabin sharadi, ina amsa sharadin? To sai malamai suka ce za a kaddara fa amana wastaktum. Sai wasu malamai suka ce shi wannan mutumi sai ya imani, ku kuma kuka kafirce. To yanzu an samu wani mai ba da shaida daga cikin Banu Isra'ila ya ba shaida, to sai suka ce za a kaddara fa hal antum mu'minun, shin za ku yi imani? Ina ba ta gane. Wasu suka ce kaddara amsa sharadin shine, to yanzu aka samu irin wannan mutumin daga cikin ku yayi ba da gaskiya, ya ba da shaida akan abin da ni na zo da shi, to fa hal antum, za ku min ashe ba ku zama azzalimai. Allah lalle alladhina kafaru.